Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta shafa dare tana da gudan wuta a Kyiv, babban birnin Ukraine, da hukumomi suka ce yayi barna a kusan kowane lardin birnin. Shugaba Trump ya ce ya cika duka alkawuran da ya yi a lokacin zaɓe bayan da majalisa ta amince da ƙudurinsa na dokar haraji da kashe kuɗaɗe. A Najeriya, jigajigan hamayyar siyasar ƙasar sun mayar da martani kan barazanar kora da jam'iyyun PDP da LP suka musu game da sabuwar haɗakarsu ta ADC da ke fatan ƙalubalantar Tinubu a 2027.
Lokacin da Atiku Abubakar yake fafutuka wurin tabbatar da PDP, waɗannan shugabanni ba ma su fara siyasa ba.
To mu abin da muke ƙoƙari shine muna gyaran waga tsohuwar mota kuma muna cikin sabuwar mota. In mun gama mu haɗa motocin guda biyu mu tafi da su.
Yayin da ake ci gaba da gudanar da wani muhimmin taro kan samar da zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar, mahalarta sun yi hasashen cimma nasara.
Akwai wasu halka ya kamata mu daina su, ko abin da bai kai kawo ba sai ya ka tashi hankali cikin mutane.
Ba ni kaɗai zan yi amfani da shi ba, zan fara tun daga garinmu har zuwa gewayensu.
Za kuma mu ji abin da mutanen da suka tsere wa yaƙi a Sudan ke cewa kan munanan abubuwan da suka gani, amma kafin wannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya. Rasha ta kaddamar da wasu hare-haren jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami kan Kiev, babban birnin Ukraine. Hukumomin Ukraine sun ce hare-haren na cikin dare sun yi barna a kusan kowane lardi da ke babban birnin, inda a wasu wuraren ma wuta ta tashi. Farmakin na zuwa ne sa'o'i bayan da shugaba Trump ya yi magana da takwaransa Vladimir Putin ta wayar tarho. Mr. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa bai samu nasarar shawo kan Rasha ta tsagaita wuta ba. Ya kara da cewa har yanzu Amurka na samarwa Ukraine makamai bayan da a farkon makon nan aka dakatar da tura mata wasu makaman. Shugaba Donald Trump ya yi maraba da matakin Majalisar Dokokin Amurka na amincewa da ƙudurin dokar haraji da kashe kuɗi da ya gabatar mata, inda ya ce zai ƙarfafa tsaro a kan iyakoki da kuma samar da tattalin arziki mafi ƙarfi a duniya. Gaba a yau ne kuma zai sa hannu kan ƙudurin. A wani gangami a birnin Iowa, Trump ya ce ya cika duk wani babban alkawari da ya ɗauka a yaƙin neman zaɓensa. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya kira ƙudurin na rashin tunani da zalunci.
There are some bonuses in here for senior citizens, for parents.
A cewar wakiliyar BBC, ƙudurin na tattare da tagomashi ga tsofaffi da iyaye da jarirai da kuma waɗanda ke zuwa makarantun da ba na gwamnati ba. Akwai rangwamen haraji ga masu ƙananan ayyuka. Ƙudurin da zai rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a tallafin kiwon lafiya, yayin da kuma za a ƙara yawan kuɗaɗen aiwatar da shirin hana baƙin haure shiga Amurka. Ƙungiyar Hamas ta ce tana tattaunawa kan shawarar tsagaita wuta da Amurka ke goyon baya da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa, kuma za ta gabatar da matsayarta ga masu shiga tsakani da zarar sun kammala tattaunawar. A baya dai Hamas ta ce tana neman a cimma yarjejeniyar da za ta tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin da janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza da kuma shigar kayan jin kai zuwa yankin. Masu shiga tsakani sun bayar da shawarar a tsagaita wuta na tsawon wata 2 da kuma samar da hanyar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Hakan na zuwa ne gabanin wani taro da aka shirya a Washington a makon gobe tsakanin Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. To kuna sauraron labaran ne daga nan BBC. Wani tsohon jami'in tsaro a cibiyoyin rarraba kayayyakin jin kai a Gaza ya shaida wa BBC cewa ya ga yadda abokan aikinsa suke buɗewa Falasɗinawa da ba su haifar da wata barazana ba wuta. Mai kwarmata bayanan, wanda ya yi magana da wajewar a sakaye sunansa, ya bayyana al'adar rashin hukunta mai laifi, inda jagororin shirin ke kwatanta al'ummar Gaza a matsayin aljanu, tare da faɗawa jami'an tsaron da ke aikin kwangila su buɗe wuta a duk lokacin da suka fuskanci wata barazana.
GHF says his claims are categorically false.
A cewar wakiliyar BBC, gidauniyar agajin ta karyata zarge-zargen, inda ta ce babu wani lokaci guda da aka buɗe wa farar hula wuta a cibiyoyinta na rarraba kayayyakin jinƙai. Rasha a hukumance ta amince da gwamnatin Taliban a Afghanistan, ana tunanin ita ce ƙasa ta farko da ta yi hakan. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta amince da gwamnatin Taliban, inda ta ce hakan zai taimaka wajen inganta haɗin kan ƙasashen biyu a ɓangarori da dama. Ministan harkokin wajen Taliban ya yaba wa Moscow, inda ya ce matakinta na jarumtaka zai zama abin koyi ga wasu.
A shekarar 2021 ne Taliban ta koma kan karagar mulki bayan da ta ƙwace iko da birnin Kabul. To labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ku suka ji cikin labaran duniyar, shugaba Donald Trump.